أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barkamu da warhaka, barkamu da ƙara saduwa a cikin wannan channel namu mai suna Shifa'u TV, channel da muka fi ƙarfi wurin ba da karatuttuka akan burjai da abin da dai ya shafi rayuwar ɗan adam yau da kullum, fassarar tafin hannu da dai asirarai duk ana yin su a wannan gida daidai gwargwado, alhamdulillah. A baya mun yi karatu akan namijin daluhu, cikakken karatu kuwa. So akwai ƙarin bayani wanda muke yi bayan mun yi kowane bidiyo akan burjai, muna yin ƙarin bayani kuma. So wannan ƙarin bayani ne akan shi karatun dalhu. So a taƙaice dai ga yanda karatun yake. Kamar yadda muka sani ne, shi burjin sunansa dalhu. Idan aka ce dalhu ana nufin guga kenan, ana nufin guga. Shi yasa shi mai burjin dalhu za ka gan shi mutum ne mai irin yawan kyauta da sauransu. Sannan a yanayin ɗabi'a, shi ɗabi'an hawa'i mai hawa'i ana nufin iska kenan. Sannan tauraron da yake ɗaukan burjin dalhu shine Zuhal. Sannan ranar sa'arsa, ranar sa'ar mai wannan burjin na dalhu shine ranar Asabar, shine ranar sa'arsa. Sannan a yanayin jinsi, shi namiji ne, jinsin namiji yake ɗauka. Da yake Zuhal ne tauraronsa, idan ba a manta ba da muka zo kan na Jadayu muka ce shi ma Zuhal ne, amma shi Jadayu mace ne, to shi kuma Zuhal zai kasance namiji kenan. Sannan shi ma burji ne nahisi, tunda dai duka Zuhal ɗin ne. Ba burjin ba ne nahisi, tauraron nasu ne nahisi, shi yasa ake ce musu kawai nahisan burjai ne. Amma ba wai yana nufin mutum ɗin ne bayi da kyau ba, a'a. Tauraron ne ya kasance baƙin tauraro ne, kuma ba dai wannan bayanin muke ba a yanzu dai kam. Sannan lokacin sa'arsa shine da rana. Da rana ya fi samun sharafi wurin addu'a da kuma neman wasu abubuwa. Sannan a yanayin kusurwa, kusurwar da shi wannan burji yake ɗauka shine yamma. So idan ya kasance ɗan kasuwa ne kamar yadda dai muke bayani a saura, ko kuma gida ne ka gina, yana da kyau ka kalli ɓangaren yamma. To amma kamar 'yan kasuwa, wasu malaman suke cewa mutum sai ya dubi gidan arzikinsa. To shi gidan arzikin mai burjin dalhu ya kasance hutu ne. To shi hutu ɓangaren arzikinsa yana arewa ne, ma'ana kusurwarsa arewa ne. So ko shago za ka kama ko kuma za ka je wani gari neman kuɗi ko kuma dai wasu abubuwa ta ɓangaren arewa idan ka je za ka fi samun sharafi kenan. Sannan shi ma ma'adanansu ɗaya ne da yake duka Zuhal ɗin ne da Jadayu, yana ɗaukan dalma ne shi. Sannan a yanayin halitta, dalhu mutum ne mai fushi, mutum ne mai yawan yin fushi. Sannan kamar yadda muka sani ne, kowane burji yana ɗaukan fuskoki guda uku, to shi ma dalhu fuskoki uku yake ɗauka. Na farko wanda aka haife shi a fuska ta ɗaya, wato shi ne wanda tauraron Zahara ya dube shi. Fuska ta biyu shine Waɗaridu, fuska ta uku shine Ƙamar. Wannan shine dai ƙarin bayani Akan burjin Dalhu, wanda ba mu yi su ba a cikin karatun, amma yanzu mun kawo insha Allah. Saura na burjin Hutu, su ma insha Allah za mu yi nasu nan ba da daɗewa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.